Bayan na gama bauta ma ƙasa shekara 35, shekara 35 muna cikin ruwa, shekara 35 ɗin nan za a tura ka gadi, ka je ka zauna, sauro ya cije ka, mine ya cije ka. Ka yi shekara 35, ka zo ka aji aiki, maimakon a ɗauki haƙƙinka a baka, aka zo aka hana mu haƙoƙanmu. Na aji aikin nan 2018, abinda kawai na san ɗauka an bani as lump sum 3,500,000 as superintendent na 'yan sanda. Wannan cuta ne. Dama can ba a yi alkawali da mu cewa wai in mun aji aiki za a ɗauke ma kai mu wani kamfani ba. Ba mu taɓa sanin wannan ba, ba mu taɓa ba wanda ya taɓa wannan maganar da mu. Shi yasa wannan agitation ɗin da muke yi, mun ɗauki dogon lokaci muna yi. Mun sha zuwa National Assembly, mun yi ta ƙorafi, muna don Allah a cire mu daga cikin wannan contributory pension scheme. Ba mu so, saboda mu ba mu ci mun ƙoshi ba, ƴaƴanmu ba su ci sun ƙoshi ba, yaranmu ba su makaranta, mu ba mu sana'a komai, mun zama useless bayan mun gama bauta ma ƙasa shekara 35. Shi Inspector General of Police baya cikin tsarin, DIG bai cikin tsarin, AIG bai cikin tsarin, kawai sun bamu. Ka dubi sojoji, soja gaba ɗaya sun tafi tare da yaransu, ba su yadda wani abu ya taɓa yaransu ba. Je ka duba gani, DSS haka, NIA haka, police ne kadai aka bari cikin wannan matsala din. Don haka shi yasa muke kira ga gwamnatin tarayya da kuma National Assembly su daina saurara wani magana na Inspector General of Police, su yi abin da ya kamata, su fidda mu kawai. Da yawa retired 'yan sandan mu sun yi magana a kai cewa mutumin da ya iya bindiga, mutumin da ya san ciki da waje, kuma a ce yanzu wai shi ne aka zo aka wulakanta a haka, wai ba a tunanin ya sake ɗaukar bindiga ko kuma ya je ya shiga wata ƙungiya daban, duk komi ta zama ta zama, duk wani abin da zai faru ya faru. Domin an rige an kai mu a bango, to ko dole ne mu yi reacting. An kai mu an ƙure mu, dole ne mu samu mu ma mu yunkura mu yi abin da ya dace. Yanzu ka duba da girma na, na zo ina kwanciya a waje cikin sauro, na baro mata na biyu da yara na wajen 17. Ban iya ciyar da yara, yara ba su yi makaranta, ba wani abin da ni kaina nake yi. Sannan wani ya zo kawai ya riƙe min kuɗi, ko ya nuna cewa shi ya fi ni sarrafa kuɗin. Ku ba mu kuɗin mu, gwamnatin tarayya ta ɗauki gabarin biyan mu haƙoƙan mu. Wannan shine gaskiyar magana.